Kamar yadda na ce, na saba gabatar da darussa da Hausa. Ku student ne, akwai 'yan Turanci a nan, inda fara wani abu ku fara dariya. Bari abin da na iya. May I see the few hands here that doesn't understand Hausa, please? The few hands, please. Because I believe it's just the few. Ah, hawa, hawa, malam, hawa, malam. Malam here is my brother. Ba yawa ai ko? Kowa na jin Hausa. Yawa, ka gani? To ba sai mu yi Hausa ba. Darasi na a yau da na ɗauko domin karrama ku, domin daraja ku, domin martaba ku, shine nagartan matasa a al'umma. Nagartan matasa a al'umma. Matasa, idan an ce matashi, matashi, malamai sun yi magana akan matasa daban-daban daban-daban. Wasu malaman suka ce matashi shine wanda ya fara daga shekara 10 zuwa 40. Wasu suka ce matashi shine wanda ya fara daga shekara 11, 12 zuwa 40. Wato lokacin farkon balagansa har lokacin da zai mallaki hankalinsa. Kuma kuna cikin wannan matakin yanzu. In an ce matashi, nagartaccen matashi, menene nagartar? Abin da ya kamata ku gane kenan. Wannan zai taimaka muku maza da mata da muka haɗa cikin wannan hall ɗin, ya taimaka ku gane cewa menene ake nufi nagartan. Idan an ce nagartar matasa, matasa masu tarbiyya da ƙwazo shine nagarta na farko. Suna da tarbiyya, sun san darajar kansu, sun san darajar iyayensu, sun san darajar malamansu, sun san darajar shugabanninsu, sun san darajar 'ya'yan da suka haifa wanda ba su riga ma sun haifa ba. Duk da wasu ku a cikin nan suna da aure sun haifa, wasu sun san darajar 'ya'yan nasu yanzu, wasu kuma suna kallo ne yanda za su haifi wannan 'ya'yan da ba su sani ba, yanzu tunani suke yi wani irin 'ya'yan za su haifa. Suna tunanin matar da za su aura me za a haifa, kina tunanin mijin da za ki aura me za a haifa. A cikin wannan matasa masu halaye mai kyau, duk wani hali mai kyau da mutum yake tunani, wannan shine nagarta. Sannan wayannan su ne masu bawa kansu tarbiyya na gari, su ma bawa al'umma tarbiyya na gari, da kuma gyara kansu da al'ummar ita kanta gaba ɗaya. Sannan idan an ce ita nagartan karan kanta, akwai kyawawan halayya, ɗabi'u masu kyau, cancanta, gaskiya, adalci, ƙwarewa. Mun gane wannan? Duka wannan in an tara su gaba ɗaya shine zai bamu wannan nagartan da ake nufi. Now, idan aka samu nagartan matasa, wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen abubuwa da kyau. Na farko, su ne wannan nagartan zai sa su ƙauracewa miyagun ɗabi'a kamar shaye-shaye. Da ni da ku yanzu a cikin wannan zama da muka yi, in akwai ɗaya daga cikin matsalar da muka samu a rayuwa shine shaye-shaye. Shaye-shaye, shaye-shaye nan idan mun duba, ba fa kawai maza, da mun san maza ne in an ce shaye-shaye, ba wanda yake tunanin ya mace a maganar shaye-shaye. Ba wanda yake tunanin ya mace a maganar shaye-shaye. Abin da ake tunawa shine ɗa namiji. Yanzu ina gaya muku ƙalubalen da aka samu shine, wallahi alƙaluma suna nema su nuna cewa mata sun fi maza shaye-shaye yanzu. A ce mace uwa da za ta ɗauki ciki ta haifi ‘ya'ya, mace mai kunya, mace mai kima, mace mai daraja, macen da za ta zo al'umma ta yi alfahari da shi. Yanzu an wayi gari matan ma ba yara ba, har matan aure su suke shaye-shaye yanzu. To, idan za a ce irin wannan, da za a ce mutum yana da cikakken lafiya da ƙwaƙwalwa, an ce abu kuma ya samu kwakwalwansa ya tozarta shi, ya tozarta ki, ya tozarta danginki, ya tozarta iyayenki. Wannan shine matsala. Kun ga idan mace da ɗa namiji suka samu haka, to babu nagarta. Haka ne, babu nagarta. Cikin nagarta da yake samun matsala, akwai masu neman ilimi da sana'a da dogaro da kansu. Ilimi da sana'a da dogaro da kai. Dukkan ku da kuke cikin camp ɗin, dan Allah me ya kawo ku nan? Me silan zuwan ku nan? Ban ji ba. Ban ji ba. Ban ji ba. Kun tabbatar da cewa silan zuwan ku camp ɗin nan ilimi ne? Me yasa kuka zo camp ɗin? Saboda ku ne manyan gobe. Saboda ku ne ƙashin bayan gobe. Duk wata masifa da ake faɗa yanzu, ake cewa a ce shugaban ƙasa, a ce shugaban party, a ce sanata, a ce gwamna, a ce wai, duk wannan da ake faɗa, ku ne manyan goben. Wane tunani kuka yi Akan cewa ku za ku zama kaɗan ɗin da muke ciki daga ai yanzu a camp ɗin nan ba ku kaɗai ba ne musulmai a camp ɗin nan. Amma muna alfahari da ɗan kaɗan da muka samu daga cikin ku wayanda kuke nema ku zama ƙashin bayan al'umma nagartacciya, wanda mu kamar yadda kuka sani muka zauna nan, dukkan mu za mu so gobe a ce a'a, wacce za ta yi aure muna nan, za ka yi aure muna nan, a ce wannan shine wata rana muka je kan aka yi kaza kaza, a'a, ɗan kirki ne, ko kuma za ku ji nutsuwa a ranku. Dukkan ku iyayenku sun turo ku ne ku je ku yi karatu ba don komai ba saboda ku taimaka wa al'umma, ko a raye ko a mace, su zamanto suna alfahari da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai aure a hayyafa zai yi alfahari da abin da aka haifa a ranar gobe kiyama. Wanne zai alfahari da su? Ɗan iska, ƴan ƙwaya, ƴan caca, mazinata, barayi, da su zai alfahari? To ashe ko idan mutum musulmin kirki ne, kana so ka zama nagartacce ko nagartacciya, dole sai dukkan mu mun koma mun yi tunani. Yanzu muna da wani logo na 'yan Najeriya wanda duk da kowa ya sani, gaskiya, amana irin na 'yan Najeriya wallahi da kyar ake samun sa. Gaskiya da amana irin na 'yan Najeriya da kyar ake samun sa. Amma yau mun waye gari in kana neman lalatacce, in aka samu ɗan Najeriya iyaka ne. Ashe ba za mu iya gyarawa ba? In ana maganar mahaddata Alkur'ani na gasken gaske, an yarda cewa a Najeriya mu muke haifan mahaddata na gaske. Me yasa ɗabi'unmu zai zama ilimi daban, ya zama kuma babu addini? In ilimin mu akwai addini a ciki, in dai ilimin mu akwai addini a ciki, to tabbas za mu zamanto nagartattu wanda za a alfahari da mu a duniya. Muna gane wannan? Sannan sai su ne sana'ar. Yanzu in za a yi sana'ar, dole mutum ya sa tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Karatu dole a sa sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsoron Allah a ciki. Yau mun waye gari 'yan matan da muke da su, irin 'yan matan da muke da su, ga ki da hijabi ga kowa nan muke zuwa hostels a camp, a hostels. Idan muka je hostels a universities, me muke gani? Haka kuke dawowa ku zo ku zauna, mace a ganta haihuwar uwarta tana wanka tsirara, ta yi wanka tsirara, tana tafiya tsirara, babu tsoron Allah, ba ta tunanin abin da za ta haifa gobe, ba ta tunanin iyayenta da suka sha wahala. Wallahi wata 'yar iyayenta sun ba ta kuɗin makaranta, ta fito, abincin da za su ci wallahi babu shi. Abincin da za su ci su kai cikinsu, wallahi babu abincin da za su ci su kai cikinsu. Amma haka aka yi karo karo saboda zama cikin matan da ake cewa educating a woman is educating the nation, educating a man is educating a single person, saboda ta zama wanda za a yi alfahari da ita. Amma yau kun zo ku irin naku neman ilimin kenan, ka fito in neman ilimi ne zaka fito sai kin tsirara, sai kin gaya wa duniya cewa ke fitsararriya ce tukuna kafin a san cewa ke wata ce. Mu duba mu gani, lokacin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, fita yi da daddare yana ran gadi, fita yi da daddare yana ran gadi, ya zo wani ɗaki, ya zo wani gida, sai ya ji matar tana cewa ‘yarta ta je ta ɗebi ruwa ta zuba a nono ta gishi, ta zuba a nono ta gishi. ‘Yar ta ce mata, ta ce, "Mama, Sayyidina Umar ya hana wannan." Ta ce, "Wani irin Sayyidina Umar ya hana wannan? Idan Sayyidina Umar ya hana wannan, ai baya nan." Sai ta ce masa, "Idan Sayyidina Umar baya nan, ubangijin Sayyidina Umar yana nan." Kun taba tunanin wannan? Ke kina ganin saboda iyayenki ba sa ganin ki, iyayenka ba sa ganin ka, shikenan kuɗin da aka tara aka baka sai ka zo kai ta ƙarya da shi a campus? Kuɗin da aka tara aka baka, ka zo kana ka je kai satan kuɗin mutane ka kawo, ka zo ka ce dan ka nema wacce? Yau cikin abin da ya ɓata mana al'umma ya sa muka zama ba masu nagarta ba, menene? Cin haram. Cin haram yana da cin abin da ya ɓata mana al'umma da muke ganin sa babu komai. Wallahi duk wanda ya ci haram, duk wanda aka goya shi da haram, wallahi masifa ce, sakamakon sa jahannama ce. Saboda jinin da fata da ɓargon da ƙarshen duk sun zama gurɓatacce. Wata rana Sayyidina Abubakar ya taɓa zama lokacin yana Amirul Muminin, yana zaune wata rana yana da bawa da ya yanta. Bawan nan shi yake fita ya je ya nema masa abinci ya kawo masa. Ko da yaushe zai fita ya je ya nemo abinci ya kawo masa. Yana fita ya je ya nemo. Ranan duk lokacin da ya kawo masa abinci zai tambaye shi wannan abincin da ya kawo masa a ina ya samo, sai ya masa bayani saboda ya san ingantaccen abincin da halaccin abincin kafin ya ce kai cikinsa. A ranan sai ya ce masa yau na ba ya kawo mishi abinci sai ya ci. Yana cinye abinci sai ya ce, "Yau Amirul Muminin, na kawo maka abinci ka ci, baka tambaye ni a ina na samo sa ba." Sai ya ce, "Gaskiya kan na yi kuskure, Ina ne ka samo abinci? Sai ce da lokacin ya yi bokanci ma wasu. Da ya musu bokanci, aikin ya ci amma ba su biya shi ba. Shine sai yanzu suka biya shi da kuɗin bokancin, ya ɗauka ya siya wannan abincin da ya kawo mishi ya ci. Sai na Umar da ya sa yatsansa a baki ya dinga kwakulo amai, yana ta amai, sai da idonsa ya zama jajazur. Sahabbai suka ce masa, "Ya amirul muminin, ai wannan ya riga ya fita." Ce, "Wallahi idan ƙarshen zai fito ya zama ƙarshen ransa, gwara ya ci haram daga cikinsa da ya ci haram ya tafi lahira da shi." Yanzu ƴaƴanmu wanne ne muke yi a nan? Yau an zo an ce ga kunan gwanin sha'awa da hulan ku maza da nutsuwar ku, duk wanda ya gan ku da ikon Allah nutsatsu a zaton da muke muku na alkhairi. Wayannan duk wanda aka ga su mata ne, matan aure na mutunci, wanda aka ce Malama Juwairiya nemo mana matan aure, zaka nuna ɗaya a nan. Amma Allah ya sa karin yi kuskure. Allah Ubangiji ya sa kan yi kuskure. Muna gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya shine suke da kishin ƙasa da kishin addini. Nagartaccen matashi ko matashiya su suke da kishin ƙasa da kishin addini. Mun san lokacin idan kina ana university, ana student union, a samu student president, a samu waye waye, ana lokacin za ka gansu da gaskiya, ana ta kwama cala, ana kaza. Yau kawai ana nan yan siyasa da ku ake yi. Da mun sani idan aka samu student, wallahi ba wanda ya isa ya yaudare su, ba mai yaudaran su, saboda za su tsaya da gaskiya, su haɗa tsaya da ba su da ko sisi, amma suna da amana, suna da gaskiya, sun san me ya kawo su makaranta. Ba sa so su ba wa addinin su kunya, ba sa so su ba wa iyayen su kunya, ba sa so su ba wa ƴaƴan da za su haifa kunya. Amma yanzu duk an sa shi a baya. Me yasa ba za mu koma halayyar mu na da ba? Me yasa ba za mu koma halayyar mu na nagarta ba? Me yasa ba za mu bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Mu tsaya da kafa mu, mu san me muka zo yi a duniya, mu san cewa Allah zai tsaye da mu, zai tambaye mu, mu san cewa kwanciyar kabarin nan mu kaɗai za mu yi sa. Mu duba, wallahi ko da za a yi ceto ranar gobe kiyama, za a yi ceto ranar gobe kiyama ko, to ba a ceto a kabari. Duk wanda bai dan maran kwanciya a kabari ba, wallahi masifa ce. Za a ba a ceto a kabari. Idan shekara miliyan ya rage mana a tashin duniya, azaban da za a ci a kabarin da na wannan miliyan kafin a yi ceto, wallahi sai an sha shi. Mala'iku ko ba su da sani, ba su da sabo, ba navy ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba sojoji ba ne, babu ruwansu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Kawai babu ruwansu. Wannan ranan ba za mu ji tsoron wannan ranan ba? Ba za mu ji tsoron wannan ranan ba? Tsakani da Allah, ashe dukkan wannan abin da muke, ba za mu sani cewa Allah ya mana gata? Duk wayewan gari, idan za mu waye gari ba mu tuna ni'imar da Allah ya yi mana na lafiya. Akwai abubuwan da duk kuɗin mutum wallahi bai isa ya siye shi ba. Duk kuɗinka, duk iliminka, duk wayanka, duk turancinka, duk larabcinka, wallahi baka isa ba. Duk familin ku, duk sarauta, babu wanda ya isa ya siya. Sai ku tambaye ni wane ne wai sai siya rai? A gaya mana wanda yake da kuɗin siyan rai yau. A gaya mana wanda yake da kuɗin siyan haihuwa. Ko wannan surrogacy da ake yi, IVF da ake yi, idan Allah bai yarda ba, wallahi ba yi ba. Cikin abin da yake bata mana society yau menene? Shine surrogacy din. Watakila da medical doctors around ko surrogacy yana daga cikin abin da yake bata mana society yau. A je by hook or by crook a kawo mana ƴaƴa na haramci a cikin society. Musulunci ya ba mu option, ya tsarkake mu, ya tsaftace mu. Addini ne na zaman lafiya, addini ne na mutunci, addini ne na kima. Yaya za mu yi mu gaya wa maƙotanmu cewa addini mu na mutunci ne da kima? Kin zo makaranta a matsayin ki na wannan, kin gagara nutsuwa ki san me ake ciki, ba kya tunanin gaba, ba kya tunanin baya. Yau mu duba mu gani, hankali, duk likitan duniya wallahi sai dai ya gwada, bai isa ya siya hankali ba wallahi. Muna ganewa? Ku tambaye ni me yasa. Yau idan aka zo, duk wanda yake zuwa psychiatric, in dai ya shiga kan drugs, ya shiga kan drugs, da wanda yake amfani da kwakwalwar shi babu drugs, da mai drugs kullum kullum, ɗaya suke? Wannan drugs ɗin kawai yana supporting ɗin kwakwalwar ne, haka ne ko? Allah ne ya ba su wannan ikon. Lafiya da Bahaushe ya ce uwar jiki, wallahi lafiya uwar jiki ne. Muna gane wannan? Now, a cikin irin wannan, sannan mahimmancin nagartar nan dole mu sani, mu dawo mu gane cewa ba wai kawai a tara mu a nan ba ne. A'a, wallahi wannan darasi zai zama muku hujja. Gwara mu sani abubuwa da dama yana faruwa. Dole sai mun ci haram ne? Dole sai mun ci haram? In all aspect dole sai mun ci haram? Idan har muka gyara rayuwarmu, kina zaune kin zo karatu a matsayin ki na ɗaliba, sai ki je sai an yi zina da ke tukunna ki samu result. Na rantse miki da Allah, gwara kin fita kin koma gida baki samu komai ba da mutuncin ki da kike, na rantse miki da Allah ya fi ayi zina da ke.
Wallahi billahi ya fi zina a yi zinar ke. Yau mun zo mu musulmai ne dan a gaya mana cewa zina is open, dan a gaya mana cewa lalata ta riga ta zama red pen to everybody. Idan kun zo kam sai an baku condom, ko ba bayarwa? In ji wa? Kada Allah kai kana cewa a'a, ka ji dai ba a ba da condom a kan. Eh, an daina. An takbir. An daina. Amma na ji daɗin wannan bayani yau, an daina. Alhamdulillah. Amma da ana bayarwa ko? Ba ƙarya ne ba ko? Eh, da ana bayarwa. Yaushe ne aka daina? A ɗin ku ne aka daina? A set ɗin ku ne aka daina? Eh, aka daina. Kai ma dai ka san ka faɗa ne kawai. Muna ganewa? To yanzu abin da ake nufi, misali, duk wanda zai ɗauki condom misali ya zo ya baka, aika da wayanka ka san me za a yi. Ana son tsaftataccen zuciya. Tun da lokacin da yaro yake balaga da wannan ɗin, mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin wannan kabila ɗin da kabilar Asad ɗin da Halimatu Sadiya ta zo daga cikin wannan kabilar wanda ta shayar da shi, ba yana kiwon dabbobi ba, lokacin yana da shekara nawa? Shekara 10 yake da shi. Lokacin mala'iku guda biyu suka zo suka tsaga ta bayansa, suka cire zuciyarsa, suka wanke, suka cire wannan taban na shedan a cikin jikinsa, suka cire, suka yi masa aiki, suka mayar. Aka ce a wannan gurin da ya haɗe shine gashi ya fito, wannan inda gashi ya fito shine tambarinsa na annabci. Ba su sake dawowa ba sai da shekara 40. Haka ne? Now, a irin waɗannan da muke faɗa yanzu, mu mun ce muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za mu yi nagarta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Duk musulunci ya ba mu komai, me yasa ba za mu yi ba? Wannan kenan. Sannan abin da nake so mu gani, mu gane kuma mu koya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai wasu mutane guda bakwai. Wayannan mutane guda bakwai Allah subhanahu wataala zai sanya su a ƙarƙashin inuwarsa ranan da babu wani inuwa sai inuwan Allah, sai inuwan Allah subhanahu wataala. Rana ce ta gwagwarmaya, rana ce ta tashin hankali, rana ce ta masifa, rana ce ta bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambayan filin kabari, tambayan farfajiyan kabari, filin kiyama, sorry, tambayan filin kiyama inda hankali zai tashi. Wallahi a fara tambayan matashi ko matashiya, yaya kika yi da rayuwarki, yaya kai da rayuwarka? Wannan tashin hankali ne ranan. Kana nan kana gani da ƙarfinka, ga kyawunka, ga komai kana gani. Da ya kamata ka bi Allah, ki bi Allah, mu bi Allah subhanahu wataala. A lokacin sai muka zubar. A lokacin ko record yana nan ana jiran mu da shi. Wani wallahi idan aka ƙetare record ɗin shi ba kyan gani. Da za a buɗe mana tsirara a nan, wani wallahi in zai iya da haƙorin shi zai tona ƙasan da zai binne shi. Tsabaragen abun kunya. Wallahi tsabaragen abun kunya. A ce ba za mu gyara ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗaya daga cikin mutanen nan da za ta shine shugaba adali. Shugaba adali, kun gama hanyar adalci? Eh, kun kama hanyar adalci. Yanzu haka a mata kun kama hanyar adalci. Tunda da yawa daga cikin ku almajiran addini ne. Kun san Qur'ani, kun san hadisai, kun san fiqh, kun san abubuwa da dama. Haka ne? To kar ya zama ilimi kawai ba addini ba. Ya zama ilimi ya kuma zama addini dan Allah. Muna ganewa? Kuskuren da ake yi shine yau akwai amiran MCAN, akwai amir ɗin MCAN, akwai secretary, akwai treasurer, akwai waye. Ku daina kallon Tinubu, ku daina kallon sanatoci, ku daina kallon gwamnoni, ku kalli kanku a matsayinku na wanda aka baku wannan amana. Wallahi billahi amana nan sai an tsaye da ku a kanta. Amanan sai an tsaye da ku a kanta. Yau gashi nan mun iyayenku da aka ba su amanan ku za a tsaye da su a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Dukkan mu za a tsaye da mu a ba mu a tambaye mu. Wannan kiwo abun tsoro ne, dole mutum ya ji tsoro ranar da za a tsaye da mu a tambaye mu game da wannan kiwo da aka ba mu. Saboda haka shi shugaba idan ya zama wajen adali, wallahi zuciyarsa kwanciya yake. Shi yasa idan muka wayi gari mu faɗan alkhairi ko mu shiru, inji sallallahu alaihi wasallam. Faɗan alkhairi martaba ce, kima ce. Yau inda mun taru haka za mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa malamanmu addu'a, mu sani cewa su ma ajizai ne, tara ne ba su cika goma ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce, menene?
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ko Allah ba zai zo ya gyara ba sai mun gyara kam. Allah ne zai sauko ya gyara mana bayan turo mana manzo sallallahu alaihi wasallam? An gaya mana fari, an gaya mana baki, duka an gaya mana, sai mu ce ba mu sani ba. Akwai ranar kin dillanci. Ba mahaukata ba ne mu, da hankalin mu, ilimin mun nema, na addini, na zamani, duka mun nema. Dole mu san wannan kuma dole mu gyara. Abu na biyu shine matashin da ya tashi cikin bautan Allah yana wannan inuwa ranar da ake neman inuwa. Yanzu wanda suke ana aka ce mana tsakaninmu yanzu da rana kilomita ce miliyan 140 da wani abu. Tsakaninmu da rana kilomita ce miliyan 100 da wani da 40 da wani abu. Za a sauko da ita kamu ɗaya, za a tsaya a babban yatsa, babban yatsan kafa, shekara 40 ana tsaye. Shekarun nan fa ba irin shekarun duniya ba fa. Zafi, zafi, zafi na tashin hankali ranar. Me muke buƙata ranar? Ko ruwa yana bukatan inuwa. Ashe sai mun yi aikin inuwan nan. Da yaushe aka fara yin aikin inuwa? Da yanzu. Saboda muhimmancin matasa sai aka faɗa aka ce matashin da ya tashi cikin bautan Allah. Ashe gata ne. Yau an zo an yi boko, an zo ka kau da kanka, ka san cewa ido amana ne, kin san cewa ido amana ne, kunne amana ne, harshe amana ne, al'auran mu amana ne, jikin mu karkab amana ne. Dukkan mun san wannan amana ne Allah ya ba mu. Idan kika san wannan, to kin san mafita. Wallahi ka san mafita. In dai muka san wannan amana ne, wallahi mun san mafita. Yau mun waye gari, ba gashi an kawo yayin wayan ya lalata mu ba? Yau ba gashi a gaban mu su suna aikin Allah da wayoyin ba? Suna aikin Allah. Ke kuma dan ki gaya cewa kin isa, kin isa, ki je ranan gobe kiyama ki tsaya gaban Allah kina wannan, ɗauko miki bidiyon da kika ɗauka kika yi TikTok tsirara a lalacewa. Uwar ƴaƴa, uwar wasu, tsaftataccen mace wanda musulunci ya mutunta ki, ya daraja shi, ya kimanta ki. Sai a ɗauko ki tsirara, ko a ɗauko miki hoton ki a hostel kina yawo tsirara marasa kunya, kina bazar bazar kenan wayayya, wayewar banza, wayewar wofi da bai kai ki ko ina ba. Wayewan kenan. Ke ki zo ki zauna, ni na sani zan ba da wani labari mai kama saboda kam ne nan. Wata ne ta zo service, ta je Sokoto, lokacin Sokoto ne ko Zamfara ne, daga Enugu. Daga Enugu ta zo service. Ta je service, tana zuwa kenan sai ta irin 1 million braid ɗin da nasu. Ta yi 1 million braid, ta ɗeba hawks ɗinta su waye waye ta danno. Tana zuwa sai ta ga wannan bafulatanan yarinya, ita kuma an sani dai a arewa tana ɗan hijabin su, in suka sa uniform ɗin NYSC za a ɗan sa ɗan hijabi ɗan waye waye su ɗan rufu. A sai ta ganta can ana yi, ta ga inda ake mutunta mata, ake kimanta mata a kan ɗin ma. Ana mutunta mata, ana kimanta su. Ta tsaya tana ta kallo. Can da aka je suka shiga ɗaki, sai ta ga wannan yarinyar da ta cire ɗan kwali, sai ta ga gashi ya bazu har baya ta yaka. Ta ce, "Oh girl, abeg na real?" Ta ce, "Na real now. Make I touch am?" Ta ce, "Touch am." Ta yaka, ta yaka. Ta ga farin ne da gaske. Ta ce, "Na dey carry this thing dey waka." Ta ce, "That one na your business." Ta zauna can, sai ta ganta ga ta kyakkyawa da komai, fara sal gwanin sha'awa, masha Allah. Sai ta kalle ta, wannan ya sa ta kunyan duniya. Ita karan kanta, ita ta koya mata ɗaura ɗan kwali, ita ta koya mata sa zani, ita ta koya mata rufe jiki. To labarin da ban san ko ta musulunta ba yarinyan, ko bata musulunta ba dai ta koya mata, ta san musulunci akwai daraja a ciki, akwai kima. Wannan shine abin da ta koya mata. Musulunci ba addini ba ne na lalacewa, ba addini ba ne na bazar-bazar, addini ne na mutunci da kima, wanda ya san darajar mace da kimar mace da martabarta. Me yasa zaki zubar da kimar ki da darajar ki? Dan menene? Sannan kullum ina faɗa, abin da ya hada mu duk duniya kalma ce ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma ba kalma bace fa ta Yarbawa, ba ta Inyamurai bace, ba ta Hausawa bace, ba kalma bace ta Fulani fa. Kalma ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo mana da ƙwaƙwalwa Allah subhanahu wataala ya gaya mana shi ne tsayuwar mu da kafan mu akan addinin musulunci. Yana ɗauke da abubuwa da dama, ko yana ɗauke da abubuwa da dama. Mu sani wannan shine haɗa mu yau muka zama ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. A cikin masallacin na akwai yare daban-daban, ko? Amma Allah ya ce ma inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Babu ruwan Allah da yarenka, ko? Babu ruwan Allah da yarenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka ne ko? Babu ruwan Allah. Ka je kawai ki je kina ta banga, ai ni babana shine wannan, ai ni mamana ita ne kaza, ai mu ne a ina. Mun gane wannan?
So zuciya da ta ta'allaka, ana gaya wa maza su masu zuwa masallaci, mu kuma mata, duk lokacin da aka kira sallah ki yi ƙoƙari ki ba da hakkin sallah. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwa guda 15 suna faruwa da duk wanda yake wulaƙanta sallah. Duk wanda yake wulaƙanta sallah, abubuwa guda 15 ne suke faruwa da shi: shida a duniya, uku yayin mutuwa, uku a cikin kabari, uku yayin tashi. Wani masifan idan mutum ya ga yadda masifa tana bibiyan shi, wallahi wasa da sallah ne. Wata matan za ta yi sallah, suturan da zai ishe ki sallah baki sani ba, al'aurar ki baki sani ba, ba abin da kika sani, kawai bazar bazar kina ba da sallah, wanda ko kakanki ne a ƙauyen ki aka ce ya zo ya karɓa sallah na, wallahi ba zai karɓa ba. Kakanki da ya tsufa a ƙauyen ku, a ce ga sallan a bashi ya cika da nashi, wallahi ba zai karɓa ya cika da nashi ba wannan jagulgulan sallan. A zo kana sallah bazar bazar bazar, kai karan kanka ka sa akwai matsala. Muna ganewa? Sannan sai akwai da wanda ya sadaka, da wanda ya sadaka, ki ba da sadaka a hannun hagu bai sani ba, dama ya bayar hannun hagu bai sani ba. Wannan Hausa ce ko? Misali, duk wanda ya sadaka ya yi don Allah ake nufi. Za ka yi taimako, za ka yi taimako, za mu yi taimako, mu yi don Allah. Mu riƙa sa kar mu bari mu yi taimako dan ka kin ga mutum. Allah subhanahu wataala ya ce wa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas. Eh, rabon na Allah ne, kasan na Allah ne, ba naku ba ne, ba na ba ne. Haka ne? Yau ana ganin ku, wallahi sai wata rana sai a ce a ashe wannan ne shi ne bai zama shugaban kasa. Shugaban kasan na nan fa, wallahi shugaban kasan na nan, matar shugaban kasa tana nan. Ina ruwan Allah? Haka ne, haka al'ummar take, wannan ta shuɗe, wannan ta taso, wannan ta shuɗe, wannan ta taso. Idan aka ɓata ta, in aka ɓata ta, ai Allah shi ya sake gaya mana wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sauko baya zaɓe. Yau ba gashi muna cin ganiyar mu ba, ba ga social media ya faru, ya hau kan malaman mu ba, ya hau kan ɗalibai, ya hau kan masu mutunci, kowa ana zagin shi, ba gashi ba? Wannan ba fitina ba ce ba? Ba fitina ba ce? Da muna zaune lafiya, mun san darajar kakanninmu, mun san darajar iyayenmu, mun san darajar malamanmu. Malami kowane iri ne, in ka zo an ce miki ma, an ce maka malami ne, kana mutunta shi, kana kimanta shi. Yau a zo malami, yaro ƙarami, yaro ƙarami yana zagin malami, wanda in ya zagi malami ai ya zagi ubansa. Yanzu ba gashi komai yana dropping ba. Menene? Saboda harshen mu. Eh, Annabi ya gaya mana kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha. Mu kiyaye harshe. Wallahi masifan da yake harshe da alkhairin da yake harshe yana da yawa. Wata rana Lukman al-Hakim, malamin sa ya taba tura shi, ya ce masa ya je ya kashe dabba, akuya ne aka ce ko tinkiya. Idan ya yanka shi ya kashe, sai ya ɗauko mishi abun da ya fi mahimmanci a cikin dabba, a cikin ɗan adam, ya compare a cikin ɗan adam, wanne ne ya fi mahimmanci ya kawo masa. Ya tafi sai yanka, sai ya cire zuciya, sai ya kawo. Sai ya sake cewa ya koma ya je sake yanka wani kuma, ya ɗauko abin da ya fi tashin, ya fi tsanani, ya fi gurbata ɗan adam. Ya sake koma ya ɗauko zuciya. Ya tambaye shi, ya ce na ce ka ɗauko mafi alkhairi, ka ɗauko zuciya. Na ce ka ɗauko mafi sharri, ka sake ɗauko zuciya. Sai ya ce ai zuciya shine sarki a cikin adam, duk jiki fadawa ne, duk jiki fadawa ne. Zuciya ke ba harshe command. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta kyau dukkan jiki ya kyau, idan ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. Sai mana ina zuciya. Haka ne? Idan kika ga kana daurewa kana aikin alkhairi, to ka zuciyarka mai kyau yaron jaye mummuna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam farar jakada shine aka masa wannan gatan, aka wanke, aka cire. Mun gane wannan? Mun gane? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sani, ana kiran ki wawiya dan kina sa hijabi, ana kiran ki wawiya dan kina ba ga na Allah can, alhamdulillah, Allah sai ki ce Allah ya sa. Ana miki dariya ki ce Allah ya sa. Ana maka dariya ki ce Allah ya sa. In iyayenka suka zo suka ganka, sai su ji suna maka albarka, ba sa bukatan komai daga don baka da kuɗin da zaka ciyar da iyayenka, wallahi su mutu. Duk kuɗin da kai, wallahi baka isa kai ma iyayenka renon da suka maka, wallahi baka isa ba. Amma menene? Har bayan ransu kana bukatan addu'ansu, har bayan ransa albarkansu yana bi. Me yasa ba za mu nemi albarkacin iyaye ba? Me yasa ba za mu ne ba? So idan za mu yi sadaka ma dangi, ma ƙawaye, ma waye, mu tabbatar da muna yi don Allah. Duk abin da muka bayar, mu daina bibiya. An yi sadaka masallaci, har ga cewa to me yasa Amir din ma suke da kuɗin cinyewa suke? Shedan ya shigo ai. Amir ya je ya cinye shi da Allah, kai niyyanka kuma shine na malamal bin niyyat. Niyyarka shine a taimaka ma wannan camp din, ka bayar. Ba shine niyya ba? Eh, bincika kuma waye ce ka bincika? Me ya kai da kuɗin? Saboda shedan ya shiga ya ce ai ya cinye wannan, kuma ka ɗebo kanka damuwa. Sannan Da mutumin da zuciyarsa ta allaka da masallacin wannan ko, sannan da mutane biyu da suka so junansu don Allah kuma suka haɗa kan Allah, sannan suka rabu akan Allah. Yanzu ana a ƙawancen haka, idan kika ga ƙawarki ta sa eyelashes, ko me ake kira eyelashes ne? Eh, eyelashes ne ko? Ko yi magana mana, ba kwa tsawa ne? Eh, ku yi magana. Eyelashes ko? Eh, ke ga sai ki ce, "Oh, you're looking beautiful." Dan girman Allah, ke kin san she's looking beautiful? Ke kin san ba ƙarya bane? Kyau ke ba ƙawa don Allah bane. Idan za ta mutu, kira ta ki mata nasiha. Kira ta ki mata nasiha, zaune da ita. Wannan abin a musulunci haramun ne. Kar ki bari duk abin da zaki ki samu zunubi akai, ki bari. Ba daidai bane. Kai kuma ka je ka ɗauko yayi, kana gani an aske nan, yi an bana gashi, shi ba kuda ba, shi ba sauro ba, yana nan, shi ba tsutsa ba, yana nan yana haka. Ba kuke yi ba? Eh, haka ake yi. Shi ba kwado ba, yana nan yana, shi ba busasshen kifi ba, yana bankarewa nan ya bankare can, wando yana azam. Ana tambaya, kai kuma kana ga su, "Oh boy, you look handsome oh," a ɗan tafa, "Oh boy," ai wani abu, ai haka, ai haka. Ba ana wani gaisuwa haka ba, a ɗan tafa, sai wani style, ai mun haka, ai mun haka. Ko ba ka bane? Ko ba ka bane? Yawwa, kai kuma kana gani ai yayi daidai, yayi daidai. Dan Allah, da aka ce abokanai za su ce abokai ranar gobe kiyama, aboki zai na kai abokinsa aljanna ko ya kai shi jahannama. Ba za a zo ana janin jaka ba? Ba ranar gobe kiyama za a zo ana janin jaka ba na ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani ala dhikri ba'da iz ja'ani. Ba a zo ka zo kana gani kamar wannan jayayyan ba za a yi ba. Ka sani ga Allah, ga ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya turo mana ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna magana da Allah lokacin da kake karatun Alkurani, magana da Allah kake direct. Kana sallah, kana conversation da Allah. Duka wannan kai ka gama, sai ka zubar, ya kai ku party, ku je ku kashe mutum, ku ɗauki bindiga ku hau kan titi. A je ku ne matasa masu jin ƙarfi, a je a yi kaza, a yi kaza, dai abin da za a yi don a samu kuɗi, walau halal walau haram, oho, yaki halal yaki haram. A je wallahi sai an zo an yi wannan janin jaka. So abokanan da aka yi don Allah, ya yi ba daidai ba, kira shi. Ya samu matsala a gida, kira shi. Kana bibiyarsa, baka fushi, kana bibiyarsa. Eh, in mu yi daidai mu bar daidai, ana gaya wa juna dai. Kun ga wannan don Allah. Yana tashi ya sani, in bai tashi sallah ba ya sani, yana ganin ka wallahi kaman babansa, saboda abokantan na Allah ne. Duk lokacin da ya kai kuskure, kana neman wata yar, yana ganin ku a lungu, kana da daddare, me kake da yar mutane a lungu? Ba ka ake yi ba? A kuna da rai suna kai ku lungun ne ko ba ku kai su lungu? Ku ji tsoron Allah. Allah ya sa ba ku yi. Ni ma ina muku addu'a alkhairi, ba ku yi wallahi. Kai, Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a, Allah ya raba mu da wannan masifa, Allah ya sa zuciyar mu ta zama gyararre. Sanan da mutumin da wata mace ta kira shi, mabociya matsayi da kyau, ya ce shi yana jin tsoron Allah. Ku duba wannan mace aka kira shi. Yanzu ba a yi wuf ba, ku yi wuf ba, ba ku ji labarin wuf ba? Eh, a kan kai ƙarya. Ka san wannan ba forum ɗin ƙarya ba ne, tsakanin ka da Allah kar kai ƙarya. Wuf, ba ku san wuf ba? A kun san wuf mana. Wuf ya karta kawai da kuɗi da dukiya, ta zo ta wuf da shi. Ga ta sa'an kakansa, ba kyau, abun ba kyau gani. Sai ka ga yana kaminta da jaka, ana shiga mota manya manya. Shi karan kansa ya san wallahi soyayyar bala'i ce. Ya san akwai bala'i a cikin soyayya wallahi, amma tsabaragen ƙwarai yayi. To mu duba, tsoron Allah yana tsirata da mu. Duba wannan mutane suka shiga kogo, kogo ya rufe sun nan, da suka san babu wanda ya isa ya fitar da su daga wannan kogon. Ɗaya daga cikin su, ai tawassulin da yayi, cewa yayi, "Ya Allah, ka sani," yana da wata cousin wanda yake santa, ya neme ta, yana nufin ya neme ta da lalata, ya neme ta da lalata, ta ki. Ya nema ne, wata ran fari ya fada musu, da fari ya fada musu haka, sai ta zo ta nemi kuɗi a wurinsa. Ya ce zai bata, amma sai ya lalata da ita. Ta duba gabas, yamma da kudu, yamma da kudu, na me yake fara ko gabas da kudu, yamma da arewa, bata san yadda za ta yi ba. Sai ta ce to ya samu galaba a kanta, ya samu galaba a kanta. Sai ta kalle shi ta ce masa, "Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa." Wannan ya shiga Masar, ya ji tsoron Allah da gaske, ya sauka kuma ba mata kuɗin. Ya ce, "Allah, in ka san nayi wannan dan Allah ne, ya Allah, ka buɗe mana kogo." Ya buɗe. Ɗayan me yayi? Amana ne. Me yayi? Amana ne. Ba mun ce nagarta akwai amana a ciki ba? Duk wanda yake da amana, to ɗayan amana ne ya buɗe. Yayi tawassuli da wannan amana da ya faru.
Wani ne ya zo ya masa aiki, sun zo sun masa aiki. Bayan an musu aiki, an gama aiki, sai kowa ya karɓa kuɗin shi, bai biya shi ba. Da bai biya shi ba, bai ɗauki kuɗin ya ajiye ba, ya yi tunanin cewa in kuɗin na wurinsa, ai zai riƙa juya kuɗinsa. Sai ya ɗauki kuɗin ya siya masa, ya dinga juyawa, aka siya dabbobi, raƙuma ne, shanu ne, tumaki ne, waye, ya yi garki, ya ajiye. Wata rana sai gashi ya zo, sai ya ce masa, ban san ko gaga ne ba, ni ne wani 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 da muka yi aiki kaza kaza kaza. Ya ce eh, na tuna. Sai ce, yau na zo karɓan kuɗi na ne. Sai ce, duka wancan kora su, duk naka ne. Yana mamaki, yana bai fa cire kuɗin ciyawa ba, bai cire kuɗin wahalarsa ba, bai komai haka gaba ɗaya, tun da ba nashi ba ne haka ya ba. Kayan mu zai ya cikin wannan? A'a, magana na Allah da Annabi, mu ji tsoron Allah. To da za mu riƙa irin wannan ne, wani ma za a ce maka wawa. Ai a wannan zamanin ka kuskura kai haka, za ta ji wawa, ji wawa. Duk wahalar da ka sha, duk wahalar da ka sha, ka ɗauka ka bashi, a ce wawa. Baka ba ne. Wannan ya ce, Allah, in ka san na yi don kai ne, Allah ka buɗe kogo. Ya buɗe. Ɗayan kwa menene? Akan iyayensa ne. Zai nemo nono ya kawo. Idan ya nemo nono ya kawo, in ya kawo musu sai sun sha kafin ya kai gidansa. Ranar ya yi dare, ya zo ya samu sun kwanta bacci, bai tafi ba, nonon na hannunsa yana zaune, ya kar ya yi motsi ma su tashi saboda mutunta iyaye. Can sai da asuba ‘ya'yansa ƙanana suka zo, bi bi bi, suka buga kafar suka tashi, sai da ya sha tukunna ya tashi. Ya ce, Allah, in ka san na yi wannan ne don kai, Allah ka buɗe wannan guda uku su ne kogo, kowa da tawassulin shi, kogo ya buɗu, suka fita. Masifan da yake faruwa da mu shine duk lokacin da abu ya same mu na alkhairi, muna manta da baya. Wallahi manta da baya masifa ne. Muna ganewa? Sannan da mutumin da ya tuna Allah, ya tuna Allah, ya tuna mutum ya duba kai, ni'ima ce wannan ko ba ni'ima ba ce? Wallahi akwai yaran da suka fi ku kyau, iyayen suna da kuɗi, suna da martaba da sarauta da komai, ba su samu wannan damar da kuka samu ba. A cikin ku akwai waɗanda suke nema da kansu ne suka zo makarantar nan. Wallahi akwai da yawa, da yawa. Akwai wanda da kansu suka nema suka zo makarantar nan. Akwai wanda zai zo makarantar ma zai je ya nema kuɗi ne je. Ni na san wani mai kuɗi a Bauchi, yana ba da tarihin kansa, bai kuɗin gaske ne yanzu, yana ba da tarihin kansa irin wahalar da ya sha a jami'a lokacin. Sai ya fita daga campus, in an yi hutu ba zai tafi ba, zai tafi kasuwa ya je yana ɗaukar buhu da zai biya kuɗin makaranta. Amma daɗi na da shi shine yana tuna baya, ya tuna mata, yana taimakawa matasa. To haka ake so, ba so ake mutum ya manta da rayuwa ya rasa abin da zai ba a rayuwa. Muna ganewa? Sannan abin da mutum zai gyara a rayuwarsa, ya san dole ya rufa wa kansa asiri. Akwai abubuwan da muke buƙata a rayuwa, abubuwan da muke buƙata a rayuwa na zamantakewa. Muna ganewa? Kar mutum ya rena sana'a, kar mutum ya rena sana'a. Na tafi, ku maza ne ko? Na san makan da na je, ni na san makan da na je, makanta uku da masa. ‘Ya'yanta ne maza kaman kunnan, graduate ne, ɗayan yana da masters, ɗayan yana da first degree, da ‘ya'yanta mata guda biyu, mazan uku ne, mata biyu. Dukkan su za su iya sauke buhu buhu da kuka sani na shinkafa su soya mata masa. Allah ya saka musu alkhairi. Yau uwar ba ta da rai, amma sun riƙe kansu. Masa da kuka sani, masa, maza ne kaman ku su dire. Wataƙila ko da suka je Saudi a nan, idan kun je yawanci restaurant, ai maza ne suke restaurant. Mu ne a nan zaki zo ki ga yarinya da mutunci, kin ci da mara wannan ma kina ai da fuska kina mara dan a saki mara kunya. A can haka suke masa. Ɗanta ɗaya inda yayi karatu da kuɗin masa. Tana ba da labari lokacin da babansu ya fara stroke, ya fara stroke lokacin, ta ce wannan bawan Allah da stroke ya kama shi, ta ce bata iya masa ba ma, gidansu irin gidan masa ne. Ta ce ta fara koya, ana mata dariya ma, ana mata dariya. Amma a haka ta zo ta yi, gashi nan ta zo ta bar su, ta bar su dukkan su, babu wanda bata kafa shi da sana'a ba, ba su ji kunya ba, saboda halal suke nema, halal suke nema. Tsohuwa ce, bana manta, tana da izu 40 da wani abu kafin ta koma ga lahira, ta koma ga aye, tana da shi tsakan da Allah. Amma kai yanzu an ce ka sai da rake, ai kana jin kunya. Sai yanzu dukkan mu ne za mu samu aiki, dukkan mu ne. Kwalin wata rana ana yin ta ne saboda gudun rana. Kwali kwali nawa ne aka ajiye su yanzu ba amfani da su? Sunan nawa ne a cikin camp ɗin nan yanzu? Dubu nawa ne a cikin camp ɗin nan yanzu? Tsakanin da Allah, a Najeriya nan duka za mu samu aiki? Ba za a nemi abin yi ba? A nemi abin yi. Na ga wani professor a Kano, kasuwan ƙauye yake shiga ya fito ya sayar da tumatir. Ba ku gan shi ba? Ba ku gan shi ba? An yi interview da shi. Ya je kasuwan ƙauye, ina ruwan shi? In ya zo yi wanka ya feshe turare. Ina da yaro a gidana graduate, ni yaro a gidana graduate, na tuna duk inda ake gini zai je ya dawo, ya shi da son turare.
Ya feffeshe turare, ina za ka sani wai shine ya ɗauki kankare? Ba abin da ya rame shi, bai samu aiki ba. Duk inda aiki yake zai ɗauka. Duk wanda ya ce ba zai nema abin kansa ba, wahala ne. Kana zaɓen sana'a, abin da zaka nema kawai, a nema sana'a ta halal ba ta haram ba. Wannan shine, a nema sana'a ta halal ba ta haram ba. Mata, zina ba mafita ba ne wa rayuwa. Zina ba mafita ba ne ma rayuwa. Zina na lalata zuri'a. Zina na lalata al'adunmu, yana sa fushin Allah. Zina abin Allah ya isa ne, abin tir ne, abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. Mu duba mu gani, zina duk laifinsa ɗaya a wurin Allah, amma mu mata zina ta fi mana illa. Haka ne ko? Allah subhanahu wata'ala yana cewa, ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Ko ya ce wa libasu taqwa zalika khairan Allah. Yanzu dukan ba mun sa kaya ba, kuna ganewa? Allah ya sauka mana da kaya mu sa mu rufa sutura, mu rufa tsaraicin, haka ne ko? Yanzu kina zaune, duk wanda ya zina da ke, wallahi tsirara yake haikalan ki haihuwar ruwa. Sai kin rufe kai kin sa ni kwashe da dariya, ta dariya. Su wacce kenan. Yana dan ya ganki tsirara. Tsirara yake kallon ki, duk in kin gana maki nemi bargon duniya duk ki sa. Tsirara haihuwar uwarki yake kallon ki. A duk mutumin da ya zina da kai ya cuce ka. Na faɗa, na sake na faɗa. A musulunce, idan mace misali aka tare ta ko aka tare wani, a tare ki a hanya, a ce misali ki faɗa wani kalma da zai fitar da ke a musulunci. Saɓanin zuciyanki, abin da ke kika buɗe baki kika faɗa, wallahi baki yarda ba. Dan ki tsaye da, amma ban da zina. Yau gashi an zo an dawo, da yaran da sun iya cizo, sun iya, sai ki zo wai, wallahi an min fyaɗe ne. Ke wanda aka mata fyaɗe ma tana da bakin magana? Na rantse muku da Allah, wanda aka mata fyaɗe ba ta da bakin magana. Wai su ne za su mana wayo. Malama, yaya zan yi? Na shi ki ɗauki acaɓa ki kai mishi, zaki ki ɗauki gwanjo, za ta kai gwanjo. Gwanjo, za ki kai gwanjo, ya biya sadaki, ya sha wahala, ki je gwanjo. Ga suna Allah ya asibiti, wallahi za ku tsaya gaban Allah. Za a yi asibiti, ya ɗin ke sa in ki zo, za suna ta ƙarya. Suna ta ƙarya. Ubangijin da aka yi domin sa Allah ya sani ai. Kin cuce shi, Allah ya sani. Ƴaƴan ki da kika so amanan su, Allah ya sani. Minti 30 aka bani, ina gani kamar minti 30 ya kusan jere da surutu. Na wuce minti 30 ko? Eh. Ba wuce minti 30 aka bani. Muna gane. Muna ganewa? To wayannan abin da ya kamata mu mai da hankali akai kenan, mu ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Na mu duba mu gani menene mafita a rayuwarmu. Muna ganewa? Yanzu an waye gari cultism ake yi. Cultism ake yi. Mun waye gari sata ake yi. A haɗa baki da ku students wai a yi sata. Ni a garin nan, na san wanda aka kama shi. Na san wanda aka kama shi su fita robbery. Yanzu ba wannan ake yi ba, da biro ake yi a waya. Eh, ga shegen son kuɗi. Yanzu ana yin forex ɗin ma, wasu sun iya, wasu ba su iya ba fa. Ni na san wanda yanzu an kama shi saboda forex. A wallahi ran da na ji kuɗin da ake bashi sai na kusa faɗuwa. Wai ana bin shi bashi ya fi ne miliyan 500, ya fi miliyan 500 fa. Wai forex. Bai iya ba to ya faɗa. Ya je a forex ba, forex ake kira abu ba. Eh, haka. Forex ba. Eh, shine. Kai ma kana yi ne? Tsoron Allah. Kai tsoron Allah. Kana yi ne? Eh, muna gane yawwa, kaga yanzu a haɗa baki da kai a je yau a nan an kama wani almajiri last 2 years. Ina wani kwamiti haka bana mantawa, an kama wani almajiri da aka cire mishi kiransa ya kawai ya je cire masa idanunsa, ya cire masa ido, ya sa ƙwarya zai je magani. Haka ake yi fa, haka ake yanzu dan lalacewa ƴaƴanmu ake ɗiba mata dan lalacewa, a je namiji ya je kwantar da su tsirara, wai suna ma yana zaune yana kallo. Wa iyazu billah, wanda ya sa'a da kakansu, wallahi sa'a da kakansu. Ana zaune sai kiga ta fito tana kashe kuɗi a gida, ba wanda zai taimake ta, tambaye ta ina take samun wannan kuɗin. Wallahi za ku zama iyaye, za ku zama iyaye. Ba a ne na je wani wuri yana ce min shi dai yana so ya aure mata, amma yana son kyakkyawa, yana son kyakkyawa. Wani kyan ɗan maciji ne, wani ba kyan ɗan maciji ne. Kuma mafi kyawun aure shine ka nemi abin yi daidai daidai ka aure mata. Inda za ka iya, idan mahaifiyarka tana da rai, ka sa ta ta sa maka addu'a in za ta nema maka mata. Matan da mahaifiya ta nema tana da albarka. Amma ba za ka yi ba, za ka zo, like, she's a graduate from law school, she's a kaza, she's a doctor, she's a kaza, tana kana ta bambage. Ina ka ga wayo? Ina wayo? Ku da ake muku wayo, ake zuwa asibiti ake dinki, a ɗebo gwanjo a caɓa a kawo muku.
Haka ina wayo? Ba wayo fa. Sai ka zo kana ta wani barazana, ba sallah ka roƙi Allah, ba istihara, ba sadaka, ba komai. Haka zaka nema ma ƴaƴanka uwa na gari? Haka za a nema musu uwa na gari? Eh, ƙauyen ma worse, ƙauyen ma yanzu worse. Ko ba maka bane, Amira a ta Fatima? Ƙauyen ma yanzu worse. Wallahi ƙauyen ma yanzu worse. Wanne ne bamu gani ba? A ƙauye ne ake kama da gasar duka amirori ne ga suna zaune, ku tambaye su. A ƙauyen ake kama da uba ne ya yi wa ƴarsa ciki, sun haifi 'ya'ya uku. Eh, uba. Ashe wannan su shi yasa nake cewa ko nagartan al'umma ga kunan a gabana. Nagartar ku damu wai ba ku da yawa, wallahi kar ku damu da rashin yawan ku. Idan an zo yau wannan Salim Gojen nan, eh, kuna so ku zama kamar Salim Goje, amma ya ba na'am na'am, ka ji kuɗi, eh, na'am na'am, eh, na'am na'am, ya ji kuɗi wai na'am na'am na'am. Salim Goje sai da ya faɗa ubansa ba talaka bane, amma ya faɗa buhu ma ya ɗauka a kai talla sai da ya a titi. Kai yanzu kai graduate, ashe baka kai su tallan karo, za ka yadda ne? Za ka yadda? Ai ba za ka yadda ba. Yana bi yana yi, kuma Allah ya sa masa albarka. Ya faɗa wani abin da ya burge ni, ya faɗa abin da ya burge ni. Cikin abin da ya burge ni yake cewa shi duk lokaci ya roƙi Allah ya bashi kuɗi, ya bashi wanda kuma zai taimaka ma wasu. Ya ce duk lokacin da kuɗi ya zo hannunsa, in bai taimaka ma wasu ba, sai ya ci kamar Allah na ganin shi zai ƙwace kuɗin, saboda abin da ya roƙa kenan. Mun gane wannan? Kuma da gaske na taimaka matasan. Sai dai na faɗa, na sake na faɗa, na kira shi da babban murya, wannan nuna nunan matan nashi da yake ya daina su ido na ganin ido, tun ido na ganin ido. Wallahi in ba ka duniya za ta bashi mamaki. Allah ya masa komai, ya gode wa Rabbul Izzati. Yawwa, ai wannan yayi daɗi. Yawwa, na gode malam, na gode, godiya dubu. Muna ganewa? Ni ina faɗa, wallahi matanka she's a treasure. Matarka ƙarauce, matarka mutuncinka ne, kimarka ne. Tattare ta ba daidai bane ta rataye gyale tana babazar babazar. A sweetheart, how are you? I'm fine. Tana wani, ah, ga sisters nan ai. You want to get married? Yes. What kind of a man do you want to have as your husband? Wallahi zaka ji mamaki, ba Allah ci ba maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Open your eyes, oh, shine your eyes, oh, shine your eyes, oh. Ah, tana sai ka ce, "I want a ready-made husband, tall, handsome." Eh, menene ake faɗa? With real cash in his pocket, like dollars, like tana mana kamar eh yo. Eh, ana rashin ko ɓarawo ne, ba abin da ya dame ki. Eh, a sawo kuɗi haka ne. Ana beauty contest a nan ne? Ana yi beauty contest. Musulmai, yaran musulmai. Eh, wata nan ta taɓa beauty contest? Ya kana ansawa ko budurwanka ma ta taɓa yi? Kai shiru, kai shiru. Budurwa, eh, yana kwakwa wata gida budurwar shi ta taɓa yi. Mijina wata rana ya taɓa bani wani labari. Ya ce biyu ke yi. Ya ce wata rana suna ana campus, akwai wata 'yar Bafulata na wata 'yar Yola. Kullum za a ganta da hijabi, za ta irin na irin guntun hijabi da ake sa ɗinnan kamata, sai ta rufe ciki. Da aka zo, wata ta zo daga kudu, da ta zo daga kudu sai ta zo ga ta kyamurare, an sha mai ɗan bantan nan, ana beauty contest a campus. Tana ta kikiri kikiri kikiri, miji ya ne ban labarin nan. Ana ta kikiri kikiri, ta ce da ran wata Bafulata na ya ɓaci, da ta cire sai ta ce, "You are not the most beautiful in the campus. It's just that our religion forbids us from doing that." Kawai ta cire gashi ne. Ai ita karantar da beauty contest ranar sai da aka watse. Ai ya zama damuwa, ya zama damuwa. Magana na gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi billahi, ba tsara kima mutunci bane, ba tsara kima musulunci bane, ba daraja bace, ba kima bace, ba martaba bace ta yara mace. Ai abin da yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce we are spacious, mu kayan karauni, saboda maza mu zama masu nagarta a gaban su. Ki yi aure, wallahi duk macen da ta yi aure a mutuncinta, banga kike yi. Ke bari in gaya miki, idan kika yi aure da mutuncinki, ke karan kanki duk iskanci da aka miki, in ya zaga ya zaga, wannan mutuncin naki yana nan. Idan ya dawo, ke karan kanki sai ki ji kawai kina shan iskan duniya.
Duk abin da zaki ga kina buɗan baki with confidence, ni dai ka san ba yar iska bace. Wallahi tallahi. Kina gaban ga kina ce ni dai ka san ba yar iska bace, amma kin gama campus dan lalacewa, maza ido barkate, da ido masu tsarki da ido masu guba. An nema wani bikini ko bikini ko me ake ce masa, an danna bikini, kin fito kina kai kaman kifi. Ke ba kifi ba, ke ba tarwaɗa ba, ke ba kada ba, ke ba macijiya ba, ke ba kulba ba, kina ka. Saboda girman Allah, wallahi billahi, tozarta musulunci ne. Beauty contest wa ɗaya musulma tozarta musulunci ne. Ba ku gani ba, akwai wata wanda ta taɓa yi kwanakin nan, ta ɗan sa hijabi, ta yi waye waye. Muna gani gaban da aka dinga ɗaɗɗauka ta ba, saboda an san mu musulunci ya mana gata, ya sanya mana sutura, ya mana gata, ya rufe mana jiki. Ana Allah Allah a ga ƴa musulma ta zubar da wannan ta fito, sai a rungume ta nan da nan. Sai a ce wayewa ne. Ba fa wayewa ba ne, lalacewa ne. Ba fa wayewa ba ne, lalacewa ne. Muna ganewa? Cikin masifin da yake bibiyan, wallahi yana kawo fushin Allah. Bayyana tsareci yana kawo fushin Allah. Ya kamata mu san wannan. Mun gane? Ya kamata mu san wannan. Yaya zaki mahaifinki? Ni na gani a nan wani makaranta, na san uban da ya biyo yarsa, ya biyo yarsa ya zo makaranta. Wallahi malami ne, Abuja ya fito, ya zo University of Jos, ya fito university ya zo ya same ta ne ta yi kizo, aka neme ta, sunanta na gaske aka rasa. Aka nemi shi ko ya sakan mata lema, ya sakan mata lema, yana ganin tarbiyyar da ya bata ba za ta taba takawa ba. Ya zo ya nema yarinya, sai wata ta ce, "Ah, kana ganin fa kamar wacce ne?" Sai ya ce masa, "Eh, sunanta ne, yar Kano ko baba?" "Eh, yar Kano." Da aka kira ta, babanta su maye, wallahi babanta su maye. Baban da yake uba ne na gari, yana farfadowa aka tattare shi aka kai shi asibiti, ya dawo tattara ta mota da kayan makaranta ya kare. Wannan dalilin yasa kuna daga cikin wanda kuke jawo ƴaƴa, iyaye da yawa ba su tura ƴaƴansu makaranta. Wallahi wallahi, yaushe za a kawo yarinya makaranta? Wata da auren ma take bibiyan maza yi. Ke dai ki ji tsoron Allah. Iyayenki sun miki komai, kin zo makaranta. I'm only hoping Maimuna will understand what I'm saying. Look at the way you're looking at me. It's like I don't. Muna ganewa? Wallahi, they will tell you what is happening here. Don't worry. They will narrate everything to you, okay? Muna ganewa? Dan Allah mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Abin da kaman wahala fa. Yanzu ba Allah ya gaya mana inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne. Sai aka waye gari sai ga kada wayan nan fa kuɗi haka kawai, sai a sa al'auran maza, a sa na mata, a sa kana kallo, subhanallah, ka wuce mana. Sai ka ce to wayan nan kuma su waye suka yi? Na faɗa, na sake na faɗa. Kun ga sha'awa ko kun ku daina gani ba ce wai malami, a ce wani waye. Sha'awa ba ta da yare, ba ta da addini. Sha'awar nan da kuka gani ba ta da yare, ba ta da addini. Kai kake sa mata addini, kai kake sa mata mutunci. Mun gane wannan? Ba ta da yare, ba ta da addini. Da lokacin da babu irin wannan su satellite and what have you, su waya, ai za mu gane akwai kamewa fiye da yanzu. Haka ne ko? Akwai kamewa. Yanzu mazaje da yawa matan auren su ma sun koma kan waya. Haka ne? Mata na kan waya, miji na kan waya, a zauna babu time. Abin da zai baku mamaki, ana zaune da kuma kuna yi, ba mu minti 15 muna zaune, ba mu minti 15 yanzu ana zaune, min wani minti 15 ya yawa ma. Ana zaune, daga yanzu mun fara magana sai a koma kan waya. Sai ka ga ɗakin mutane 10 ne an ɗauke ɗin. Technology ya taking attention ɗinmu, ya raba mu da Allah, ya raba mu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana cin amana, ya koya mana ƙarya, ya koya mana hasada, ya koya mana ha'inci, ya koya mana zalunci. Ba abin da technology nan bai koya mana, babu shi. Ashe ba za mu gane ba, ashe ba za mu hankaltu ba, ashe ba za mu ji tsoron Allah ba. ‘Yan uwana maza da mata da muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, mai kima, mai daraja a wannan camp na Wailo a garin Bauchi, ina farin ciki kuma ina godiya wa Allah subhanahu wataala kasancewa tare da ku a wannan rana. Ina roƙo Allah subhanahu wataala abin da Allah ya taimake ni na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin sa baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Muna tawassuli da wannan zama, Allah subhanahu wataala ya sa ku gama camp ɗin nan cikin aminci da lafiya da amana. Inda ku shigo lafiya, Allah da ku lafiya. Alkhairan rayuwa ta kowane ɓangaren rayuwa Allah ya ba ku shi. Wanda ba su da aure a cikin mazan, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Matayen, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Allah Ubangiji ya sassaka wa iyayenku da alkhairi. Allah ya sa ku zama ƴaƴa wanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da ku.
Allah Ubangiji ya tsare mana ku, ya tsare mana rayuwar ku baki daya. Allah Ubangiji ya sa wata taro lafiya. Da wannan nake cewa, idan kunne ta ji, ban ji ba, idan kunne ya ji, Allah Ubangiji ya sa mu watsa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.